Alhamdulillah. Malam. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna nan cikin wannan ƙasaitaccen birni, jihar Kano ta Dabo, tumbin giwa, yaro taka sannu sannu, ko da mai ka zo an fika. Cikin taimakon Allah, Allah Ubangiji ya ƙaddari shigowar mu wannan jiha mai albarka ta Kano. Mun zo ba don komai ba sai don mu kawo wato ainihin manya-manyan malamanmu ziyara a cikin wannan gari mai albarka. Yanzu mun fara da wato ainihin babban malaminmu kuma matashi mai lokaci mai zamani, wato Sheikh Malam Adam Abdallah Kano. Muka kawo mashi ziyara cikin taimakon Allah. Allah Ubangiji ya ƙaddara wannan ba don komai ba sai don sadar da zumunci, sakamakon wato ainihin ziyara da ɗan uwa ya kawo mana tun daga jihar Mubi, tun daga wato ainihin garin Yola. Malam Yusuf Suleiman Mubi ya kawo mana ziyara, Abu Khadija. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. To malam yana kan hanyar tafiyarsa, ni ma kuma cikin tafiyarsa muna kan hanyar tafiya wurare karatuttuka. To muka kawo ziyara wurin babban malaminmu ba don komai ba sai don mu sadar da zumunci na musulunci, kuma malam ya ƙare mu a matsayin waɗanda suka gabace mu a wannan hanya ta da'awa, domin malam ya ƙare mu da wasu shawarwari wanda mu da muke tasowa yanzu a bayansu. Muna roƙon Allah Ubangiji ta'ala ya tattara mu, ya tura mu, ya zazzage mu a gida na aljanna. Don haka zan miƙa abin magana zuwa ga malam ya mana 'yan kalmomi waɗanda za mu riƙa a matsayin guziri da kawo wannan ziyara in Allah ya so ya yarda. Akaramakallahu.
الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A hannuna akwai Sheikh Yusuf Suleiman, Allah ya maka rahama, Allah ya saka daga cikin bayinsa na gari, Allah ya ɗaukaka sha'aninka, Allah ya baka firdausul a'la, Allah ya sa ikhlasi a cikin ayyukanka. Ga ga Sheikh Man Jamil ya kawo mun ziyara, aboki kuma koyaushe mukan tuntuɓi juna. Ina roƙon Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarka, Ya ɗaukaka sha'aninka, ya saka a cikin bayinsa na ƙwarai.
To amin. Amin ya
Allah Ubangiji ya tausaya maka, ya ji kanka, ya baka firdausul a'la.
Amin ya
Da dukkanin wanda suke wannan tafarki na da'awa, Allah ka faranta musu rai.
Amin ya rabbal alamin.
Ni almajirin su ne, wa ma ana illa tuwail bil ilm, kankanin kankanin almajirin su ne. Sai dai tunda suka nemi nasiha zuwa gare ni akan abin da ya shafi da'awa, to gaskiya nasiha uku kawai zan yi mana.
Allah.
Nasiha ta farko shine dagewa fi talabil ilm, wajen shi neman ilimin. Na biyu kuma sabru, yin haƙuri ala sabilid da'awa, akan tafarki na da'awa. Na uku kuma al-ikhlas.
Allah.
Na farko talabul ilm, tun daga shi neman ilimi. Ilimi wato siffa ce ta Allah. Dan zai ce wa huwa allamul ghuyub, alimul ghaibi wash shahada. Siffa ce ta Allah, zaka ba abun wasa ba. Sannan babban abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ci nasara da shi a da'awarsa, a mu'ujizarsa, shine Qur'ani, ƙarshen ilimi.
Allah.
Dan babu wani abu da Allah duk farkon Qur'ani daga alifin ɗinsa zuwa ya'un da Allah ya ce wa Annabi ya nemi ƙari in ba ilimi ba.
Allah.
Da haka ko malami aka ce ƙara neman ilimi, to ya sani an masa nasihar da ta dace.
Allah.
Ko ɗalibi aka ce dage wajen neman ilimi, an mai nasihar da ta dace. Dan shine kiran da Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin suratul Taha. Ya ce wa qur rabbi zidni ilma. Ka ce Ubangiji ƙara min ilimi. Sai muka samu Annabi yana cewa Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbila. Saboda ilimi wato babu sama da shi. Imam Ahmad bin Hanbal yana cewa al-ilmu la ya'diluhu shay liman sihha niyyatu. Qalu kayfa tasihhu an-niyyatu ya Aba Abdillah? Qala yanwi rafa al-jahlu an nafsihi wa an ghayrihi. Imam Ahmad ya ce ilimi babu wani abu da ya daidai da shi ga wanda ya inganta niyyarsa. Sai almajiran Imam Ahmad suka ce kaifa tasihhu niyyatu ya Aba Abdillah? Yaya niyyar ɗalibi take inganta? Suka ce shine ya ce yanwi rafa al-jahlu an nafsihi wa an ghayrihi. Ɗalibi ya niyyaci cewa zai yaye wa kansa jahilci, ya ƙoƙari ya nemi ilimi, kuma in ya samu ya kira waninsa shi ma ya fita daga cikin wannan jahilcin da yake ciki. Haka Imam Ahmad ya faɗa. Da haka ilimi haske ne.
Ba wani abu da ɗan adam zai samu Allah ya ɗaukaka shi kamar da ilimi. Allah ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilm, sai ce me? Qa'iman bil qist. Kaga shaidawa da aka zira Allah ya sa kansa, ya sa mala'iku, sai ya saka ma'abota ilimi. Saboda ilimi bai da dabi'u. Ba shi sa Muhammad bin Abdullah cikin risalarsa ta Usul Salasa ya ce i'lam rahimakallah annahu yajibu alaina ta'allum arba'a masail. Al-ula sai ce al-ilm wa ma'rifatillah wa ma'rifati nabiyyi wa ma'rifati dinil islam bil adilla. Ilimi, kaga malamai da dama da suke sharhin Usul Salasa suka ce duk da ilimi yana da iddati ta'rifat, wato ta'rifat kala daban-daban, suka ce amma a wajen Sheikh Muhammad bin Abdullah ilimi ta'rifinsa shine ka san Allah, ka san manzon Allah, ka san addinin Allah tare da dalilan da suka gina addinin Allah. To wannan yake nuna duk mutumin da ya nemi ilimi ya sha bamban da wanda ba shi. Saboda wani ya zo wajen Sariyu Dinil Khalqi yake cewa wani abu yana bani mamaki, idan na zo gurin ku majalisi kuna yin karatu, taqra'una al-Qur'ana wal ahadith wal ash'ara waqa alayya. Sanda kuka zo kuna karanta Qur'ani da hadisi da waƙen Larabawa da fiqh, ya ce ni kawai sai bacci ya kama ni, bana iya tarayya da ku mu haɗu mu yi karatun, ni kawai sai dai in bacci. Sai wannan malamin ya ce masa li annaka himarun fi misraqi insan. Yace saboda kai jaki ne da fatar ɗan adam. Lokacin da ake ta neman addini da ilimi a ce kai kuma lokacin kake bacci. To kaga shi yasa Mutanabbi ke cewa lam ara fi uyubin nasi aiban naqas alqadirina ala tamami. Yace a duk cikin aibin mutane ban ga mafi muni ba kamar mutumin da zai iya zama mai iko ya ilimi ya fita daga jahilci, ko ya kasuwanci ya fita daga talauci, sai kawai ya zauna a bayan baya a wulakanci a tozarci. To wannan musiba ce. Shi yasa magabata da yawa idan ka je ka duba Qimatu Zaman na Abi Ghudda, wani magabaci yana tafiya wani ya tare shi ya ce ya kallim ne kai mun magana mu ɗan yi hira. Sai wannan magabacin ya ce masa amsiki shams, ka riƙe rana gam ta daina motsi, sai mai hira ba a lokaci na ba. Ya ce in ba haka ba zan wuce in je in hira. Amsiki shams. To wata rana Ibn Jauzi wasu baƙi sun zo masa, da suka zo masa ziyara za su zauna su tattauna su yi masa fatawa. Suka zauna suka ɗauki lokaci, suka ɗauki lokaci, suka ɗauki lokaci, lokaci ya ja. Sai Ibn Jauzi ya ce masa kai bayan Allah, mata turiduna al-qiyam, yaushe ne za ku tashi ku tafi in ci gaba da aiki na na karatu? Suka ce ai muna jin daɗin kalamanka da bayananka, kaɗan ƙara mana lokaci. Sai ce a'a, inna malaka shams la yaftaru an zawqiha. Mala'ikan da aka wakilta ya kora rana ci gaba yake da kora ta ta faɗi. Haka za ku yi min asarar lokaci, ku yi haƙuri ku zauna ku tafi ɗalibin mata turiduna al-qiyam. Wannan ya nuna magabata suna da kimanta lokaci saboda ilimi. Kisa Yusuf al-Qaradawi da ya zo tafsirin faɗin Allah innal mubaddilina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura, sai ya ce a duk almubzaranci a duniya ya ce bai san sama da na lokaci. Ce bai san sama da shi ba. Ya ce idan kuɗi ne yana da badal, in ka rasa kuɗi zaka iya samu a gaba. Ya ce amma duk abin da ya wuce ma na lokaci har abada ba zai sake dawowa ba, kayi asararsa. To dole ne abokanai na Sheikh Jamil da Malam Yusuf mu san kimar lokaci mu kuma yi karatu babu sama da karatu. Domin duk wanda Allah yake so ya ɗaga da karatu yake ɗaga shi. Yarfa wai la imada lahu. Ilimi yana ɗaga gidan da bai da ginshiki. Shi sa ma Allah ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum, sai ce me? Wallazina utul ilma daraja, da wanda suka nemi ilimi. Haka ilimi ƙarshe, babu wani abu da Allah zai baka sama da ilimi. Duk wani mutum da ka sani a duniya in dai Allah ya baka ilimi a ƙasa kai. Kafi basarake, kafi gwamna, kafi shugaban ƙasa, duk wa'annan in dai Allah ya baka ilimi, saboda me? Shine gadon annabta.
Allah.
Al-ulama warathatul Ba za a ce al-muluk warathatul anbiya, ba za a ce al-aghniya warathatul anbiya, sai dai a ce ne al-ulama warathatul anbiya.
anbiya.
Al-anbiya lam yuwarithu min dinaran wala dirham, wasu bar dinari ko dirham. Haka ilimi yana da matuƙar muhimmanci, yana da matuƙar muhimmanci a cikin rayuwarmu. Daga cikin abin da za mu dage kar mu daina, kar mu ga cewa misali mun je nan za a ce maka akar makalla, ka ruɗu da wannan. Kar mu yi dage haka, kuskure za mu kullum ka ware wa ilimi lokaci. Duk irin gwagwarmayar da za ka shiga na Ka samu wasu shafuka kamar 200 ko 150 ko 250, lalle ka karanta su kafin ka bacci.
Allah.
Ka karanta su, ka yi muraja'a su, saboda me? Ba a tsayawa. Ba a tsayawa, dole ci gaba ake. Wannan ita ce shawara ta farko a takaicen takaicewa saboda lokaci. Na biyu, as-sabr.
Allah.
Duk wanda ya zo wannan hanyar, kun sani yanzu tunda kuna kan fagen nan, dole za ku san cewa ana haƙuri. Haka kai wani zai yi adawa da kai, wani zai zage ka, wani zai sa ma sunan banza, wani yanzu wannan bayanin ganin fuskokin mu kawai yanzu ya tayar wani da hankali. Yana nan yau ba zai iya wuce cewa ga Sheikh Malam Yusuf da Sheikh Malam Jamil ga Malam Adam a tsakiya suna zaune, sun yi zumunci, suna maganar Allah, wani ransa ya gama ɓaci.
Allah.
Kuma duk wani sa'ayi da zai iya yi dan ya kawo wani batanci ko ya soki karatun ko ya soki bidiyon, wani ma zai je koma duk yana neman kalmar Larabci da aka yi kuskure dan ya aibata ko ya zagi, to sai an yi haƙuri. Dan wani idan ya gaya wani abin so yake sare maka gwiwa dan ka daina, ka ci gaba ko kuskure kake, ma dama ba sako kake yi ba. Wannan baya sa ka jawo da baya da Ci gaba da kayarka.
Allah.
Ba wani wanda ya fara bai kuskure ba. Ba wani wanda ya fara bai kuskure ba. Duk yadda kake ganin mutum ya kai kimma a ilimi ko ma me, sai da ya kurakurai sannan ya dawo ke yin daidai.
Allah.
Sai da ya kurakurai sannan ya dawo ke yin daidai. Ba ruwanka da kowa, kai haƙuri. A unguwar ko wani zai adawa da kai, a layin gidan ko wani zai kai, a cikin gidan ku ma wani zai maka. Akwai ikhwatu Yusuf. Ya ka ba ruwanka. In dai da gaske kake wannan da'awar dan Allah, kuma Allah ne zai baka lada, to ka koma ka kalli wahalar da Annabi ya sha akan da'awa.
Allah.
Wanda akan hanya wata ran ana tafiya, Annabi farcen sa sai da ya cire, amma sai da ya buga mutane misali, ya ce: "Wahal anti illa usbu'in da maiti wa fi sabilillahi ma laqiti." Ya ce ke farce ba ke ba wata ba bace. Farcen Annabi fa duk duniya ba abin da ya kai shi daraja da kima.
Allah.
Amma ya ce: "Wahal anti illa usbu'in da maiti." Ai ke kawai dan farce ne kika cire kika zubar da jini. Wa fi sabilillahi ma laqiti. Abin da kika haɗu da shi, kin haɗu da shi ne a tabarkin Allah. Kin ka kenan kin more. Ashe da zagin da za a yi ma, da kushen da za a yi ma, da bakan su, da sunan banza da wani zai sama, da duk kalmar da wani zai gaya ma dan ya bata ma rai, sai ka dinga cewa: "Wa fi sabilillahi ma laqitu."
Allahu akbar. Allahu akbar.
Akan tafarkin Allah ne abin da na haɗu da shi. Haka in dai akan wannan tafarkin ne an yi daidai, za a nemi ranka, za a yi ma barazana, za a yi wa iyalinka barazana, ba irin abin da ba za a gaya ma ba. Za ka haɗu da wani ma ya zage ka. Na san duk kun san wannan. Wani in ya haɗu da kai a hanya kamar ya cinye ka.
Wallahi.
Wani ma kyauta zai ma, wani ma rasa inda zai sa ka zai. Amma wani kuma in ya ganka sai a basa wata wannan ba tare zai ya juya bayan sa.
Ya abu san kam dari.
Eh, ba zai taɓa nuna maka ƙauna da soyayya ba. Wani wallahi zagin ka zai, wani aibata ka zai, wani ma sihiri zai maka. Kowa da irin abin da zai ƙoƙari ya yunkuri dan ya cutar da kai. Shi yasa Muhammad bin Abdullah ya ce: "As-sabru ala al-adhafi." Sai kai haƙuri daga cutar wanda yake. Annabi yayi wata magana, ya ce: "Uzitu fillah." An cutar da ni akan bin Allah. Ma yu'za ahad, ba wani dan adam a duniya da za a cutar kamar yadda aka cutar.
Allah.
Ukhiftu fillah.
Sallallahu alaihi.
Ya ce an tsoratar da ni akan bin Allah, irin tsoratar wadda ba za a ƙare wani irin wannan. Annabi da sai da aka koma aka ce: "A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa
hum la yuftanun."
Aka ce: "Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'tikum masalul ladzina khalaw min qablikum?" Sai aka ce: "Masalhum ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladzina amanu mata Wal ladzina ma'ahu mata Ala inna Duk akan me?
Mata nasarullah. Nasarullah. Nasrullahi qarib.
Allah ce hunalika hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan Duk wannan akan tafarkin da'awa.
Hunalika zilzalan shadida. Allah.
Duka wannan akan me? Tafarkin da'awa ne. Khabbab bin Aratti wata rana zai samu Annabi ya jingina fi sitari Ka'aba, a labulan Ka'aba Annabi ya jingina. Ya zo ya ce: "Ya Rasulullahi, ala tad'u lana, ala tantasiru lana, ba za ka roƙa mana Allah ba yayi mana masifa da ta da a wannan da bala'in da muke ciki? Ala tad'u lana, ala tantasiru lana, ba za ka roƙa mana nasara Allah ba?" Annabi abubuwa ba sun ci tara. Annabi ya ce wa Khabbab bin Arat: "Ku yi haƙuri." Ya ce an yi annabi da mutanensa da za a zo a ɗauki mutumin a sa zarto a tsakiyar kansa, a ƙiƙara a ƙiƙara, sai an tsaga shi gida biyu, amma wannan baya sa ya fita daga addininsa, sai ya haƙuri ya ci gaba ya doge akan wannan, ba gudu ba ta da baya. Akwai malamin musuluncin da tukunya aka saka, aka sa shi a ciki, aka rufe sama ruwan zafi, aka dafa shi ya mutu saboda da'awa.
Saboda
Eh, akwai wanda a cikin kwalta aka dinga saka su, sai dai a zaro kashushuwan su saboda da'awa. Ka duba irin abin da sahabbai suka yi. Dama Allah bai mana alƙawarin za mu ji daɗi 100% Abin da ya shelanta mana shine lalle za mu sha wahala. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali sami wa anfus wa thamarat wa bashir alladhina
من وبشر الصابرين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Kaga wawul qasam, lamul qasam, nun at-tawkid ath-thaqila, wala nabluwannakum, Wallahi tabbas Allah ya ce sai na jarrabe ku bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfus.
Allah.
Ƙarshe har ranka sai an karɓa. Wa thamarat, Imam Shafi'i ma da ya tace cewa mautul aulad ake nufi ana ce thamara shine mutuwar yara ƙanana. Lokacin da kake tsananin son su, sai Allah ya karɓi ransu ya gaya za. Amma wasu daga cikin masu suka ce athamara shine kayan amfanin gona yake kyau, ko kayan itatuwa, ko kayan marmari, da dai abin da malaman tafsir suka faɗa. Amma a ƙarshe sai Allah ya ce wa bashirin sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga an kashe mana malamin mu Man Jafar akan wannan tafarkin, za mu taɓa manta ba da abu. An kashe mana Sheikh Muhammad Awwal Albani, Umar Dan Mishiya, da Allah ya ji kansu da rahama, da Allah ba su firdausul ala, duk akan wannan tafarki. To bai kamata dan adam ya gafala ya dinga tsorata da wani abu, dan ita gafala dama bishiya ce mai muni. Suka ce annal ghaflata shajaratun suqiyat bima'il jahl. Ita gafala wata bishiya ce da aka yi mata ban ruwa da jahilci. Haka in dai ka siffanta da ilimi zaka yi da'awa, ka sani sai an cutar da kai, sai an ɓata maka rai, sai an saka a cikin damuwa. Amma dai ka tsaya ka yi haƙuri, ka manta da cutarwar mutane, ka ci gaba. Allah ne yake biya akan wannan da'awa. Banda Allah babu wanda zai iya siyan ranka ya biya. To shi kuma in dai dan shi kake, Allah sai ya baka sakamako.
Allah.
Shi sa ma Allah ya ce annabi inna kafainaka mustahzi'in fa sayakfika Allah. To mai da'awa Allah ne yake biyan sa, Allah ne yake kuma kare shi, Allah ne kuma yake tsaya masa. Banda Allah ba wanda zai iya tsaya maka. To wannan dan ɓangaren haƙuri kenan. Eh, kaga haƙuri dai yana da ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu in tasbiru in kaza in kaza, ko a zamantakewar mu ma Allah cewa a tasbiru wani za mu zana mu yi hajji haƙuri da juna. To ina ga magana da ba dole sai kai haƙuri da talauci wani lokacin. Imam Shafi ya ce ba wanda zai fito ya nemi ilimi da gaske, ya yi da'awa da gaske, sai an jarrabe shi wani lokaci da talauci. Haka shi ma sai kai haƙuri da janibin talauci kana mai da'awa, sai kai haƙuri da jawanib na rayuwa da yawa. A gaba ta ƙarshe ne al-ikhlas. Shi kuma ikhlasi shine ɗan adam yayi abu kawai dan Allah, dan zatin Allah, baya tunanin me zai samu da wannan. Wannan wata fitina ce kuma yau ta zo take neman shiga cikin masu da'awa. Shine kowane mai da'awa ƙoƙari yake a san shi samu kuɗi. Wallahi duk wanda ya gina da'awarsa akan haka ya asara. Wallahi duk wanda ya gina da'awarsa akan haka ya asara. Dole muna neman duniya, dole muna neman abin da za mu rayu, amma fa sai mun yi ikhlasi. In an samu ba tare da sa'ayinka ko wulaƙantar da kanka ba, wannan falillahi alhamd, haka ake so. Amma kai kana mai da'awa, ka sa ma ranka, kai ta ƙoƙari. Mutane za ga wani hadda waɗanda suke ƙoƙarin ya za mu yi ƙoƙarin trending, yau ba a ga fuskata ba, sai hankalin sai ya tashi. Hadda wanda zai bugo ma waya a cikin mabiya masu sharri kenan: "Malam, kwana biyu ba ma ganin bidiyon ka, lafiya kuwa? Ka faɗan yi da famfa malam, a taso a taso." Wannan kaga irin wannan shedanu ne a cikin al'umma. Da haka kai sai kayi da gaske.
Shirye su.
Ba ita ce manufar a san ka ba. Manufar addinin Allah ya yaɗu ta hanya ta ko ta hanyar wani na, ta hanya ta ko ta hanyar wani na. Dole sai ka jarraba ikhlasi, ka ƙoƙarin riƙe shi. Dan mutane uku da za a fara sanya cikin jahannama duk kusan akwai malamai. Akwai wanda ya karanta Qur'ani dan a ji sautinsa, akwai wanda ya karatu dan ya nuna kansa. Shi kuma wannan karatun ya zo cikin hadisi ingantacce: la tazula qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'alu an arba. Daga ciki akwai mai ilimi, za a tambaye shi ya yayi da iliminsa. Haka dole sai mun yi ikhlasi. Duk abin da za mu yi ɗin nan, wallahi in dai ba mu gina shi dan neman yardar Allah ba, dan ci gaban wannan addinin ba, wallahi aikin banza muke yi. Kuma ba za ka gane kai bakar asara ba sai ka je ka haɗu da Allah tabaraka wa ta'ala. Dole sai ka yi ikhlasi tsantsa. Wa ma umiru illa li Abdullah mai mukhlisina lahu ad-din hunafa. Ya zama dan Allah kaɗai muke wannan addini, Allah kaɗai muke neman yardarsa. Da haka wani lokacin wallahi in dai za ka yi da ikhlasi, kuskure za ka yi sai Allah ya gyara kuskurenka. Kuskure za ka yi sai Allah ya gyara kuskurenka. Sai ga yayi amfani a wani abu, ko Allah ya sarrafa shi zuwa ga me ba zai tasiri ba. Shi yasa magabata suke ƙoƙarin koyon ikhlasi, har koya suke a zauna a koyi ikhlasi da kyau, a ga cewa wannan abin dan Allah kawai aka gina shi.
A ƙarshe, a tsururuce, a mulmule, a guri guda ce, duk mutumin da yake yin ayyukansa da ibadarsa da da'awarsa don Allah, to Allah zai karɓa
Allah ya karɓa.
Kuma zai sa mata albarka. To wannan shine a ɗaya takaitacciyar nasiha ta shi ma Jamil. Ina neman afuwa da rauni na da kurakurai na Sheikh Malam Yusuf. Allah ya amsa mana, ya karɓa mana. Allah kuma ya sa mu a cikin bayansa na gari. Ina kuma yin addu'a, Allahumma ya Ubangiji, Allah ya sanya albarka a da'awarku da da'awar mu gaba ɗaya da da'awar Ahlus Sunna gaba ɗaya.
Amin.
Masu gaugautar wannan da'awa da binta da makirci da sharri, Allah ya kassara su. Yan bidi'a, Allah ya kunyata su. Ahlus Sunna, Allah ya ɗaukaka sha'anansu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, muna godiya. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin.
Muna godiya da wannan nasiha. Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya ba mu ikon aiki da abin da muka je daga 'yan kalmomi da malami mana nasiha da su.
Amin.
Don haka a gurguje zan miƙa abin magana zuwa ga Abu Khadija, Sheikh wato Yusuf Suleiman Abu Khadija, domin ya gaya mana, ya yi godiya zuwa ga malam. Shikenan, insha Allah sai mu
والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القرار والدين. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci ga waɗanda suke sauraron mu da kallon mu a wannan lokaci da wanda su gan mu a nan gaba. Akramakallah, mun gode da waɗannan gwalagwalan zantuttuka, gwalagwalan nasiha, wanda da mun bar malam ya tafi, gaskiya da ba mu yi asara mafi girma a cikin wannan ziyara da muka kawo. Duk da malam yana cikin uzuruka masu girman gaske.
Gaskiya ne.
Malam ya yi squeezing na lokaci saboda sharrafa mu. Gaskiya malam, muna godiya. Harshe ba zai iya bayyana irin adadi da farin ciki da godiya da muke ciki akan wannan ma'ana dama da ka ba mu da kuma sharafi da ka ba mu ba. A daga ƙarshe zan na tuna wani ƙauli na Imamu Shafi'i cikin baitukansa. Da Allah gafarta Imamu Shafi'i. Wallahi waɗannan bayan Allah, malam, cikin koyar da mu da kuka yi a cikin sha'anin rayuwarsu da wasu daga cikin karatuttukansu, wallahi mun ɗau wasu darussa. Wallahi kai ka ce bayan Allah nan wahayi aka sauka musu.
Allah.
Imamu Shafi'i, na tuna a cikin wasu ‘yan makalat nashi na baituka, yana cewa: "Tagharrat anil awtani fi talabil ula wa safir fa fil asfari khamsu fawa'idin: tafarruju hammin wa iktisabu ma'ishatin wa ilmun wa adabun wa suhbatu majidi. Idza qila lil asfari dhullun wa mihnatun wa qat'un fayafi wa iktisabu shada'idin." Sai shada'idin sai ce: "Fa mautul fata khairun lahu min qiyamihi bidari hawanin baina washin wa hasidi." Cikin waɗannan ababe guda biyar, wallahi ni da na ɗebo hanya ta faɗan Sheikh Asadus Sunnah yake cewa kana bangon duniya. Wallahi in ba dun fita ba, da ba za mu samu son da majidi ba. Malam, ba a lahira ba haɗuwa da irin su malama. In ba mutum ya bi irin wannan tarbiyya da su Imamu Shafi'i ba, ai sai dai a haɗu a lahira. To Allah ta'ala ya ƙara ɗaga darajar ku, malam. Mun gode da wannan nasihu, kuma insha Allah za mu ɗabbaka, za mu yi iya ƙoƙari akan waɗannan nasihu masu tsada. Manufar da ya sa ma aka ɗauke shi ana, saboda duk abin da aka sajjala shi ko aka ajiye shi yana nan. Ma kutiba qarra wa ma hufiza farra. Wannan hikima yana daga ciki. Insha Allah bayan mu, yan uwa da suke biye da mu to za su amfana da waɗannan kalamai na malam a matsayin mu na almajirai kuma masu ƙoƙari a tasowa a cikin wannan harka na da'awa. Muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ji kan iyaye in suna raye, Allah ya sa su gama lafiya.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi, ya ma'ana raya mana iyalanmu, ƴaƴanmu, ya ba su tarbiyya sama da irin wanda muke ba su. Waɗannan su ne jawabai na a ƙarshe. Malam sai ya mana kafaratul majlis.
Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Muna godiya malam da wannan karrama mu da aka yi. An ba mu lokaci, mun san malam akwai uzurruka masu ƙarfi wanda tabbas mu mun riga mun sani, amma malam ya ba mu dama mun kawo mai ziyara kuma mun gana kuma ya yi mana nasihohi. To malam, muna roƙon Allah ya saka da alkhairi, wanda godiyan ma gaskiya ba za ta musu ba, saboda lalle na san uzurrukan da malam yake ciki, kamar yadda malam Sheikh Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah jiya mun yi ƙoƙarin mu gan shi, mun yi ƙoƙari mu gan shi, amma shi ma uzurruka wallahi sun ci tura, sai yau da safe muka samu ganin shi bayan mun gana da shi, mana nasihohi, sannan muka wuto jihar Kano. Don haka malam muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Daga ƙarshe sai malam ya mana kafaratul majalis.
Subhanakallahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.